بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tashi aya ta 30 da 30, 40 ko? Aya ta 40. Fa akhadnahu, cikin Suratul Qasas. Fa akhadnahu wa junudahu fanabaznahum fil yammi fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Allah ya ce sai muka kama shi, Fir'auna kenan. Muka kama Fir'auna wa junudahu, da rindinarsa. Shi Fir'aunan. Fa akadnahu wa junudahu, muka kama shi, shi da rindinarsa. Fanabaznahum, muka watsa su. Ba a ce ma muka jefa su ba saboda ƙasƙancin da suke da shi. Muka watsa su kamar ƙasa, kamar ka ebi ƙasa ka watsa. Ne ce fanabaznahum. A wannan aya ta nuna Allah ya ƙasƙanta Fir'auna. Allah ya ce fanabaznahum, muka watsa su cikin me? Fil yammi, cikin kogi. An ce kogin sunansa ko Isaf, wani abu makamancin haka. Ƙurɗabi da Fakar Razi a cikin Mafatihil Gaib sun ambaci sunan kogin. Fanzur, duba ka ga, kaifa kana aqibatu zalimin, yadda makomar azzalimai ta kasance. Duba ka ga kaifa, yadda aqibatu, makomar azzalimina, azzalimai ta kasance. Allah ya kawo ƙarshen mulkin Fir'auna. Kaga shi Fir'auna an halaka shi, amma ba a haɗa har da ƙananan yara da mata da tsofi ba. Aka ware shi, shi da rundunarsa da sojojinsa da shi kansa da waziransa, sai Allah ya halaka su. Ya bar ƙananan yaran da sojojin suka bari da tsofi da mata ba a kai su ba. Haka har yanzu akwai mutanen, akwai Ƙibɗawa, su ne mutanen Masar na yanzu. Da haka kafin zuwan Annabi Musa ana halakar da mutane ne baki ɗayansu, da matan da yaran da tsofi, duk a haɗa a halakar. Amma zuwan Annabi Isa, Annabi Musa, Kafin zuwan Annabi Musa duk ake halakarwa da matan da 'ya'yan da yaran. Amma bayan zuwan Annabi Musa, yayin da Annabi Musa ya bayyana, to da aka halakar da aka zo halakarwa kuma sai aka canza. A maimakon a halakar da mutanen du, sai aka halakar da sojojin da fadawan da waziran da hi sarkin baki ɗaya, aka halaka su. To tun daga nan kuma bayan Annabi Musa kuma tun daga nan sai Allah ya farlanta wa mabiya annabawa yin jihadi. Ba shi zai halaka su da kansa ba, sai dai ya sa su su fita yaƙi kuma ya ba su nasara akan kafirai. Haka aka yi a Annabi Musa, tun daga nan har zuwa su Annabi Dawud, sai dai a fita jihadi amma ba a halakar da mutanen baki ɗaya ba. Shine bayan zuwan Annabi Musa, bayan mutuwarsa, ba a ƙara halakar da wata al'umma gaba ɗaya ba, sai dai al'ummar da aka mai da su birrika. Su wa'annan ku an halaka su, an mai da su birrika. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka farlanta musu jihadi. Bayan mutuwar Annabi Musa sai aka farlanta mutanensa jihadi, aka farlanta musu yin jihadi. Waja'alnahum, muka sanya su mutanen Fir'auna da Fir'auna ɗin a'immatan, jagorori, yad'una ila nar, suke kiran mutane zuwa wuta. Yad'una, suna kiran mutane zuwa ga ilan nar, zuwa ga wuta. Wa yawmal qiyamati, ranar lahira kuma, la yunsaruna, ba za su samu mai taimakon su ba, ba mai taimaka musu a ya hana a yi musu azaba ko ya fitar da su daga cikin azabar Allah. Ba wanda zai nemi cetonsu ma, balle su samu wanda zai ceto su. Shine la yunsaruna, ba za a taimake su ba. Allah ya ce ranar lahira duk za su tattaro, Fir'auna ya ja gaba, fa awradahumun nar. Allah ya ce bi'sal wirdul mawrud. Shi wuta zai raka su, su tafi wuta tare da shi. Wa utbi'u, aka bi su, wa atba'nahum, kai muka bi su. A wata aya ce Allah ya ce wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ana wa yawm al-qiyamah. Wa utbi'u wa atba'nahum, nan kuma wa atba'nahum, muka bi su, fi hadhihi dunya, a wannan rayuwar ta duniya, muka bi su da la'ana, muka bi su da tsinuwa. Allah ya tsine musu a nan duniya, ya ɗebe musu albarka, babu su ba rahamarsa. Ne wa utbi'u fi hadhihi dunya la'anatan, Allah ya bi su da tsinuwa a doron duniyan nan. Wa yawmal qiyama, kuma ranar lahira, hum, su suna daga cikin minal maqabuhina, minal maqabuhin, suna daga cikin wanda za a ƙasƙantar da su, a wulaƙanta su, za su tashi ba su da mutunci, ba su da kima, ba su da daraja. Shine wa yawmal qiyamati hum minal maqabuhin. Za a tahe su ranar lahira ba su da daraja da kima da mutunci, a wulaƙance, a ƙasƙance.
Walaƙad ataina, haƙiƙa mun bawa Musa kitaba, mun bawa Annabi Musa littafi, min ba'di ma ahlakna alquruna al'ula, bayan mun halakar da alƙari'an da suka gabata. Shine duk wata alƙari'a gaba ɗaya jimilla Allah yake mata, yake halakar da matan da yaran da manyan da tsofin da ƙananan. Ma ahalakna alquruna al'ula, bayan mun halakar da mutanen farko, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Lut, duk Allah ya halaka su. Amma shi mutanen Annabi Musa ba garin aka halaka ba, sojojin aka halaka, aka fito da su daga garin, aka tsamo su da kwamandojin da manyan janar-janar ɗin da shi kansa Fir'auna da Hamana da fadawan, duk aka waro su daga cikin mata da ƙananan yara da tsofi. Sannan gaba ɗaya aka maka su a cikin ruwa suka halaka. Shi ne ba da ma ahalakna alqurun al'ula basaira. Allah ya ce an yi hakan ne saboda ya zama izina, ya zama izina ga mutane, linnasi, ga mutane, kowa ya higa taitayinsa, ya zama izina ce ga mutane, kowa isan na yi ya shiga taitayinsa. Wa hudan, kuma shiriya ne shi Alƙur'ani, wa rahmatan, kuma rahama ne shi Alƙur'ani, rahama ne Allah ya saukar da shi, shiriya ne da rahama. A wata ayar ya ce hudan wa shifa, shiriya ne kuma magani ne. La'allahum yatadhakkarun, ko sa wa'azantu. Allah ya musu haka ko sa karɓi abin da aka zo musu da shi, su wa'azantu. Wannan kaman daga nan ƙissar Annabi Musa a cikin Suratul Qasas ta ƙare, sai dai fahim baki kuma. Sai mu tsaya nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wannan muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.